الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، فمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Yau za mu shiga sabon babi. Malam na cewa babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Wannan babin kamar ciko ne game da babin da ya gabata, don babin da ya gabata yana magana akan falalar tauhidi da irin yadda tauhidi ke kankare zunubi. To idan an kankare zunubi, to kuma sai a yi ne a sa shiga aljanna ba. Babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Wannan babu abin da yake nunawa shine man haqqaqa tauhida, dukkan wanda ya tace tauhidi, aka sami tsantsar tauhidi tare da shi, dakhala aljannata bighairi hisab, zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ma'ana ba tare da an yi masa kididdigar ayyuka ba, ba tare da azaba ba, kai tsaye ra'asan da an tashi farfajiyar kiyama sai a ce masa sai aljanna. Allah sa mu cikin su. To menene tahqiqut tauhid, haqqaqa tauhid ko tace tauhid? Shine suka ce tahzibuhu wa tasfiyatuhu min ash-shirki wa min al-bida'i al-qawliyyati wal amaliyyah wa min al-ma'asi. Tahzibuhu wa tasfiyatuhu min ash-shirki, mutum ya tace tauhidi ya zanto bai gurɓata shi ba da dattin shirka kowane iri, ba shirka tare da shi, bai da ɗan duba ba, bai yadda da boka ba, bai yadda da wanda yake cewa san abin da zai gobe ba. Duk wani abin da yake haƙƙin Allah ne ya tabbatar ma Allah shi kadai, baya itikadin banda Allah wani na tarayya da Allah cikin abin. Kaga ya tace tauhidi daga dukkan wata kura ta shirka. Wa min al-bida'il qawliyya wal amaliyya, kuma ya tace tauhidi daga dukkan wani dangi na bid'a ta faɗa a baka ko ta aiki. Wannan kuma ba zai yi ba sai da karatu yau da gobe, saboda bayan da za a yi a dare ɗaya mutum ya san dukkan bid'o'i da suka yaɗu a garinsa, waɗanda suke na magana ko waɗanda suka shafi bid'o'i na aiki. Wannan sai kana zuwa karatu sai ka ji an ce abu kaza bid'a ne, bayan ka saba kana faɗa ko ka saba kana aikatawa, to sai ka yi ƙoƙarin ka rabu da shi. Gobe a sake faɗin wani ka ji, sai ka yi ƙoƙarin ka rabu da shi. Kullum gwargwadon yadda kake nisantar bid'a, gwargwadon yadda tauhidin ka ke ƙara haske, kana ƙara tace shi, kana ƙara wanke shi, har ya zanto kana cikin waɗanda suke yuhaqqiquna tauhida allazina yadkhuluna aljannata bighairi hisab. To a taƙaice dai wannan shine babin. Wa qaulillahi ta'ala inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Wa qala wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Ayar farko faɗin Allah ta'ala inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Wannan tana cikin ayoyin suratul Nahl. Inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim alaihi salam, kana ummatan, ya kasance jagora, shugaba abin koyi shine umma a cikin wannan ayar. Qanitan lillahi, mai yawan da'a ga Allah, mai yawan ibada ga Allah, hanifan, wanda ya fuskanci Allah kaɗai, ya kawar da kai daga dukkan wani abin da ba Allah ba. Walam yakun minal mushrikin, bai kasance cikin masu yin shirka ba. Sifofi nawa ya samu? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Sifa huɗu kenan. To shine sifar dukkan wanda ya tabbatar da tauhidi. Duk wanda yake son shiga aljanna bi ghairi hisab, to wannan su ne sifofin. Inna Ibrahima kana ummatan. Me ake nufi da ummatan? Suka ce shugaba abin koyi. Ba ka zama abin koyi sai ka tara dukkan siffofi ababen yabo, ka nisanci dukkan siffofi ababen ki, gwargwadon hali dukkan dangin al-ma'ruf ka siffanta da shi, dukkan dangin al-munkar ka nisance shi.
A cikin al-ma'ruf abin da zai shiga ajin farko shine ne tauhid, sannan yalihi ash-sha'air at-ta'budiyya, al-akhlaq, al-mu'amalat, duk suna cikin al-ma'ruf. A cikin al-munkar abin da zai shiga ajin farko shine ne ashirk, sannan al-bid'u, sannan al-ma'asi. To mutumin da za a ce ya zama abin koyi shine wanda yake ƙoƙarin sassantuwa da dukkan dangi na ma'ruf wajen maganganunsa da ayyukansa, yake ƙoƙarin nesantar dukkan dangi na al-munkar wajen maganganunsa da me da ayyukansa. To wannan sai zamanto umma ko da shi kaɗai ne a ban kasa. To shi yasa umma din aka ruwaito magana daga Abdullahi dan Abbas, ruwayan Ibn Abi Hatim, ya ce a lokacin Annabi Ibrahim banda shi ba kowa musulmi a ban kasa. Har sai lokacin da yayi hijira suka haɗu da Annabi Lutu alaihi salam, sannan Ubangiji ya ba shi ya'ya su Ishaq da wane ne, sannan ne aka fara samun waɗansu. Amma lokacin da suka gwagwarmaya da mutanen garinsa, irin gwagwarmayar da ta sa har a kamo shi a zuwa ƙona shi, shi kaɗai ne, an ce an kamo shi tare da wani? To tun da shi kaɗai ne yake ɗauke da saƙon da al'umma kaɗai aka aikowa, amma ba ta yadda ba da shi, shi ya yadda da saƙon shi kaɗai, to ya zama al'ummar, ya wakilci kansa da al'umma gaba ɗaya, da haka ya zama mai al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce al-qunut shine dawamu ta'a, dimantar da'a. To babu yadda za a yi a ce ka dimanci da'a awa 22 gaba ɗayan su da'a ne, zai yi haka? Farko dai kai ba masu yi ba ne ba, ni ma ba masu yi ba ne ba, zan iya yin kuskure, kai ma zaka iya yin kuskure. To me suke nufi da dimantar da'a? Abin da suke nufi kashi 80 ko 90 naka cikin 100 ya zanto ayyukan da'a ne. Amma Annabi Ibrahim shi zai iya zama gaba ɗaya tunda shi ma'asumi ne, annabi ne. Amma wanda ba annabi ba kuwa ba zai iya zantowa ya dimanci da'a ba. To sai dai abin da ake lissafi ko? To sai dai abin da ake nufi shine tunda ba za ka dimanci da'a ba ya zanto alherin ka yayi yawa, tunda ba a tsarkake ka ba daga aikata zunubi, to ka zanto cikin waɗanda in sun aikata zunubi ba sa dawwama a kai. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, me yake faruwa? Zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Menene sakamakon su? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ba ka iya zamantowa ma'asumi kai da magarin mutum da ba annabi ba, ka iya yin zunubi amma kar ka dawoma akai. Idan kai laifi dandanan sai ka tuna, sai kai maza kai istighfari, sai Allah ya kankare maka. Ana nan a matsayinka na gajiyayye aji dan adam, wata rana sai ka sake yi, ba ka dimanta akai, sai kai gaggawan istighfari da tuba, sai Ubangiji ya yafe maka. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, me ke faruwa? Tazakkaru fa idza hum mubsirun. To ka zama mai dawamu ta'a kenan. Sai zanto ko dai kana cikin da'a ko kana cikin laifin da da kayi kuma za ka yi nadama ka yi istighfari, ya zama mai kima da'a kenan. To dawamu da'a din kenan. Qanitan lillahi, madimancin da'a, musamman yawan qiyamul laili, yawan azumin nafila, yawan salati ga annabi, yawan istighfari, yawan karatun qur'ani, haka ake son mutum ya zama. A duk lokacin da kai shiru ya zanto kana tantance Ubangiji subhanahu wa ta'ala gurgudan halinka, domin shine alqunut din ke nufi. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. To shine qanitan lillahi. Hanifan, Ibn al-Qayyim ya ce al-muqbilu ala Allah al-mu'ridu an kulli ma siwahu. Shine ma'anan al-hanif. Al-muqbilu ala Allah, mutumin da ya fuskanci Allah. Al-mu'ridu an kulli man siwa, wanda ya kawar da kai daga dukkan abin da ba Allah ba. Ma'ana dukkan wani abin da yake dangin buƙata ne irin wanda dan adam baya iya, ka fuskanci Allah ne. Dukkan abin da yake haƙƙi ne na Allah, ibada kenan kowace iri ce, ka nufaci Allah da ita, ba ka nufantar wani da ibadarka. To idan kai wannan ka zama hanif. Kuma haka ake son mutane duk su zama hunafa. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din hunafa, ai jam'i ne na hanif. Hunafa haka ake son kowa ya zama hanif. Kai ka zama hanif, ni ma in zama hanif, kowa ya zama hanif. Wa lam yakun minal mushrikin, bai kasance tare da masu shirka ba.
Menene ma'anan bai kasance tare da masu shirka ba? Baya yi, bai kuma goyi baya ba. Ko da ba ka yin shirka, sai ya zanto ko baka goyi bayan ai ba. Wannan rashin goyon bayan ayi zai zanto mataki daban-daban. Kila kana da ƙarfin da zaka hana da ƙarfin ka, sai ka hana. Kila baka da ƙarfin da zaka hana da hannu, sai dai ka hana da baki, ta ka ƙoƙarin hanawa da baka. Kila duk baka da hanyar wannan, sai dai ka ƙi abin a zuci, to ka ƙi abin a zuci. Kana da damar da zaka tashi daga inda ake yin shirka ka koma inda ake tauhidi tsantsa. Komin jin daɗin da kake na rayuwa, sai ka bar wurin shirka ka koma wajen tauhidi. To idan mutum ya haka, ya zanto lam yakun minal mushrikina. Amma idan mutum baya yin shirka a karan kansa, amma yana ganin kawai a ƙyale mutane kowa ya naki, har yanzu yana tare da masu shirka kenan. Tauhidi baya yiwuwa sai ka ki shirka. Ba wai kawai baka aikata ba fa, ka tsani abin, sai ka ki abin, sai ka yi fito na fito da mai yin abin. Abin da ake nufi fito na fito, an wa'azantar da shi, an karantar da shi, an yi masa komai, duk ya ki ji, ba abin da zai sa ya bari sai mataki na kauracewa. Ya zama wajibi ka kaurace masa kowaye. Dan shugaban masu tauhidin na farko, Annabi Ibrahim, abin da yake nan bayan ya yi wa mahaifinsa wa'azi, ya yi masa dukkan wa'azin da ya kamata, tare da girmamawa, tare da tausasa harshe, tare da dukkan jan hankali da Ubangiji ya kawo cikin mazkur fi kitab Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya nuna gajiyawar abin da ake bauta wanda ba Allah ba. La yasma'u, in ma ka bauta masa baya ji, wala yubsiru, baya ganin ka lokacin da kake cikin tsanani, wala yughni anka shay'a, ba zai wadatar maka komai ba. Ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Ya gama nasiha da dukkan kalma ta girmamawa, domin ya ce ya abati, zai iya cewa ya abi ya wadatar, amma ya abati akwai mulafafa, tausasa harshe, tausasa usulubi, ba kaushi cikin usulubi. Yana nuna jin kai da tausayawa mahaifinsa dangane da halin da yake ciki na ɓacewa. Amma tare da haka mahaifinsa zai a ragiban anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wa hajuni maliya. Tare da haka ya fi qala salamun alayk fa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Amma zan zauna a gidan, zan zauna a unguwar, zan zauna a garin, wa a'tazilukum fa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi, me sakamakon? Wa habna lahu ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya. Sakamakon ya kaurace wa masu shirka, yan gidansu ne fa, danginsa ne fa, amma ya ce wa atazulukum, bayan na yi wa'azi na yi kun kiji, yanzu in kaurace muku. In muna cikin gidan taro ba za a bar ni in yi tauhidi ba, ba za a bar matata ta yi ba, in ta yi hijabi za a zazzage ta, za a faɗa mata bakar magana a unguwar, haka aka saba. Sai in sayar da wannan in je in sai wani filafi a bayan gari. Sai me? Zama da tauhidi je ko zama da mutane lafiya? Da zama da tauhidi da zama da mutane lafiya. Ba wai ta kai rigima da su ba, a'a, ka'ida ne in kana riƙe da tauhidi su za su yi gaba da kai. Abin da suke so ka bar tauhidin, in ba wannan kai ba za ka burge su ba. Ka bar tauhidi shine zaman lafiya su a wajen su, kai kuma zamar tauhidi shine tsiranka a gobe kiyama. To duk wanda yake inda ba zai sake ba wajen bautar Ubangiji, wajen tsayar da sha'air na ibada, wajibi ne ya tashi. In unguwa ce koma ta unguwa, in gari ne ya koma wani gari, in kasa ne ya koma ta kasa. Dan haka hijira ba a yanke ta har kiyama, har kiyama ta tsaya, hijira tana nan. Ina fata an fahimta. To wannan sifar masu tauhidi kenan. Walam yakun minal mushrikin, bai yi shirka ba, bai goyi bayan masu shirka ba, bai kuma zuwa musu ido suna yi ba. Ya hana da hannu inda hali, in ya kasa da baki, in ya kasa ya ki abun a zuci, kuma ya ƙoƙarin kauracewa inda ake yin abun, ya koma inda ake tauhidi tsantsa. Shine walam yakun minal mushrikin. Wa qala wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Ubangiji ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, bayi na gari Su ne wanda bi rabbihim, dangane da ubangijinsu, la yushrikuna, ba sa hada shi da wani, ba sa taranya shi da wani, ba sa yin shirka kenan. To a asalin shirka din iri biyu ce, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asghar, akwai ma ashirkul khafi. Ashirkul akbar babbar shirka wadda ke ɗaukar mutum daga musulunci ta kai shi wajen musulunci, bautawa wani Allah cikin abin da yake khasa'is ne na Allah, ka bauta wani, ka roki wani, ka yi sallah dan wani ko azumi dan wani, ka yi bakance saboda wani, irin yadda ake yin bakance dan Allah kai ka yi domin wani. To duk wannan nau'i ne na ibada wanda ba a yi wa kowa sai Allah. Amma a shirkul asghar shine aka ce riya, yadda annabi ya fassara. Riya tana cikin karamar shirka. Menene riya? Asalin abu kayi shi ne don Allah, amma sai ka kyautata abin don wani ya yaba, ko da ba don wannan ba ka iya yin aikin, amma ganin sa sai yasa ka kyautata don ya yaba. Wannan kyautatawar da kai don samun yaban wani, ko ka yi don ka muna nawa wani, ka bakanta ran wani, to wannan ya zama to ba don Allah ba kenan tsantsa. Wannan shirka ce karama, ba ta mayar da mutum kafiri, sai dai dukkan aikin da irin wannan shirka ta shiga ya lalace, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Dan ya ce ana azana shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni na wadata da haɗa da abokin tarayya. Duk wanda ya aikata aiki sai ya haɗa min ni da wani, yana son in bashi lada kuma yana son wane ya yaba, ya haɗa Allah da wani kenan. Allah ce to ni wadatacce ne, sai in barwa wancan din shi kadai, ba na buƙatar rabi. Ni wadatacce ne, sai in barwa wancan din shi kadai, shi kuma ya sakamako a gani in zai iya. To wannan karamar shirka ce, ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma duk wanda ya aiki ya sa riya a cikin aikin ya rushe, ba zai samu sakamako ba a gaban Allah. To wannan riya da take shiga cikin aiki ta zama karamar shirka ko ta lalata aiki ɗin nan, haka malamai suka ce to yaushe ne za ta lalata aiki, yaushe ne ba za ta lalata ba? Ba akwai bambanci tsakanin riyar da ta shiga cikin aiki tun daga farkonsa har ta kai ga ƙarshe. Akwai bambanci tsakanin riyar da kayi wani zango a cikin aikin, kayi rabi baka karasa ba, sai wani ya ga kana yi sai ka kyautata masa wannan rabin. Farko kana yi dan Allah kaɗai, a tsakiya fa wani ya zo kuma shi ma ka dan tusa shi ya samu nashi rabon a ciki. Duk malamai sun yi magana akan wannan, musamman a cikin Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhin hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, a cikin Fathul Bari juz'in farko yayi sharhi mai kyau, malamai su koma su duba. Ha kuma Imam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin sharhin da yawa 40 hadis yayi sharhi mai kyau ƙarƙashin wannan, duk yana da kyau a koma a gani. A taƙaice dai riya karamar shirka ce. To haka kuma rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, ita ma karamar shirka ce. Shirka ce amma bata fitar da mutum daga musulunci ba, kamar da malamai suka bayani. Idan wani ya zo ya rantse da wani wanda ba Allah bai ce ya rantse da annabi, ya rantse da mala'ika Jibril, ya rantse da kabarin na Fatima, ya yi shirka, amma karama bai fitar da musulunci ba, musulmi ne amma yana karamar shirka. Sai a faɗakar da shi ya daina. Dan annabi ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wannan duk ƙananan shirkoki ne idan mutum ya wannan. Irin wannan shirka daidai suke da kaba'ira, babban laifin da akwai zunubi tuni na nan har sai in mutum ya tuba a kankare shi, ko in yana da wani abin da zai iya sa a kankare zunubi cikin dangin ababai 12 da Ibn al-Qayyim ya bayanin sa a cikin littafin Madarij Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wannan duk idan mutum yana da wani abin da zai iya kankare shi to sai ya sa'a a kankare, in ba haka ba kuma za a kama shi da azaba. Haka kuma kuka na mutuwa da ake yi ɗin nan shi ma ƙaramin shirka ne. Waɗansu suna sa ma dukkan kaba'ira suna cikin ƙananan shirka, waɗansu malaman, waɗansu kuma suna cewa ba za mu ce shirka ba ne ba, sai in ya tabbata cikin hadisi annabi ya sawa abin suna al-kufru ko ya sa masa suna al-shirku, ko ma ga cewa bai kai al-kufr al-akbar ba, bai kai al-shirku al-asghar ba, to sai mu sa masa, a wato bai kai al-akbar ba sai mu sa masa al-shirku al-asghar ko al-kufr al-asghar. Kamar yadda annabi ya nuna cewa kukan mutuwa ɗin nan irin wanda ake ana ambatan ayyukan alherin mamaci ya sa masa suna kafirci. Haka kuma alfahari da kabila ko alfahari da gari ko alfahari da yare, ce yaren mu ne asalin kaza, ka abata wani dan shi yarensa kaza ne, kai masa ba'a kawai dan yarensa, Kai kuma ka kamba naka, shi ma wannan da annabi ya sa masa suna kafirci. To amma irin wannan dai ana sa su ne cikin nau'ika na kafirci, ƙaramin kafirci, ko ka ce musu ƙaramin kafirci ko ƙaramin shirka, dai abu ɗaya ne wannan. An fahimta ko? To tauhidi baya zama an haƙƙaƙa shi da aka ce man haƙƙaƙa tauhidi dakhala aljanna bi ghairi hisab, sai mutum ya nisanci ashirkul akbar, ya nisanci ne ashirkul asghar, to ya zama tahqiqut tauhid kenan. To wannan dakhala aljannata bi ghairi hisab, ma'ana bila azab. Amma wanda ya nisanci ashirkul akbar amma yana ashirkul asghar, to wannan dakhala aljannata amma zai iya yawa bil hisab. Ba ma kore masa shiga aljanna, amma ta iya yiwa sai ya da zango a wani waje. Allah tsare mu. Ba za mu ambaci sunan wajen batun da ba ma fatan, muna fata ne Allah ya nisantar da mu daga gare shi. To dan haka aka ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna. Wannan la kaga harfin nafi ne, yushrikuna fi'il mudari ne, wanda ka'ida fi'ili mudari'i duk ma fi'ili yana ɗauke da ma'ana guda biyu, alhadasu ma'a zaman a wurin malaman nahwu kenan, amma wurin malaman balaga alhadasu ma'a zaman wan nisba. A taƙaice dai ana kore dukkan dangin shirka ne da aka ce la yushrikuna, ana nufin ba sa kowane irin shirka, babba da karamar ma, suna nisantan kaba'ira kuma, sai dai wani lokacin su fada ciki su tuba, su fada ciki kuma su yi istighfari mai yawa ta kankare musu. Dan adam kuma yana samun zamewa, yana da mantuwa. Allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahisha illa lamam, illa lamam. To shine yau mutum ya fada cikin zunubi bai auka ba, sai na zai tuba. Inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum idza ansha'akum min al-ardi wa antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. عن حسين بن عبد الرحمن قال كنت عند سعيد بن جبير فقال أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت أنا. قال ثم قلت أما أني لم أكن في صلاة ولكني لبكت. قال فما صنعت؟ قلت ارتقيت. قال فما حملك على ذلك؟ قلت حديث حدثناه الشعبي. قال وما حدثكم؟ قلت حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال لا رقية إلا من عين أو هما. قال أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم فلعلهم الذين صهبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال سبقك بها عكاشة. Haske Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo hadisin bai ce wa ga wanda ya rawaito shi bai shiru ya ƙyale, amma hadisin Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i duk sun rawaito shi. Da haka ka iya cewa rawahu Bukhari wa Tirmidhi wa Nasa'i, rawahu Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i. Duk da cewa an samu bambancin lafuzza haka kaɗan kaɗan a tsakani, amma sun yi tarayya wajen rawaito hadisin. An Husayn bin Abdurrahman, an karɓo magana daga Husayn ibn Abdurrahman, shine As-Sulami Abul Huzayl Al-Kufi, fika ne, ya mutu a shekara ta 1036 bayan hijira. Husayn bin Abdurrahman ya ce kuntu inda Sa'id ibn Jubair, na kasance a wurin Sa'id ibn Jubair, shine al-Imam al-Faqih, yana daga cikin manya-manyan ɗaliban Abdullahi dan Abbas. Ya mutu a shekara ta 59 bayan hijira.
Hajjaj bin Yusuf Sakafi ne ya kashe shi. Zalunci kawai, dan tsabar zalunci. Lokacin da za a kashe shi ma ce a ba shi dama ya sallar nafila raka'a biyu. Ya fuskanci alƙibla, Hajjaj ya ce ku kawar da kansa daga alƙibla. Ya kalli Hajjaj ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Ya ci gaba da sallarsa haka. Mujahidun. Na kasance wurin Sa'id ibn Jubair, fa qala, sai ya ce ayyukum ra'al kawkab alladhi qabda al-bariha? Ayyukum, wannan ku ne, wani ɗaya ne daga cikin ku, inji Sa'id ibn Jubair yana faɗawa ɗalibansa, wane ne cikin ku ra'al kawkaba, wanda ya ga tauraro, allazin qabda al-bariha, wanda ya faɗo a jiya da daddare? Akan ce in qabda bi ma'ana saqata, abin da ya faɗo daga sama. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu, yuridu an yasquta kenan. Fa qultu, Husayn bin Abdurrahman ya ce sai na ce da shi ana ni na ga tauraron lokacin da ya faɗo cikin dare fa. Thumma qultu, sannan sai man na yi maza na ce kuma ama anni lam akun fi salatin, ama ku saurara, anni lam akun fi salatin, ba fa sallah nake ba lokacin da na gaishe. Yana so ya korewa kansa riya, kar a ce manyan fama, wato wajen ƙarfe 2 na dare idan ka biyu, kila kana lazimi, kila yana tahajjudi, kila yana menene, tunda haka da ya sai maza ce amma fa ba sallah nake ba, walakin ni ludiktu, kunama ce ta harbe ni. Akan ce ladagahu idan kunama ko dukkan wani abu mai dafi ya ciji mutum ko ya sari mutum, kamar maciji, kamar kunama, da dukkan wani dangin abu mai kari wanda yake da dafi, to shine ludiktu, ko dai kunama ta harbe shi ko maciji. Yace walakin ni ludiktu, abin da ya hana ni barci lokacin ba kiyamul laili nake ba, ba sallah nake ba, maciji ne ya sare ni, dafi ya hana ni barci. Kala, sai ya ce fa ma sana'ata, me kai da maharbi da kunama ta cije ka ko maciji ya cije ka, menene kai a lokacin? Fa kuntu, sai na ce da shi irtaqaitu, na yi ruqya, na yi tofi, na karanta aya ko na karanta hadisi ko na karanta wata addu'a daga cikin abin da yake shar'antacce ba a ratsa ma hanya ba, na karanta na tofa, shine ruqya. Irtaqaitu ya ce na yi ruqya, na yi tofi, na yi tawaida. Fama hamalaka ala zalik, sai ce wa ya ce kai tofi? Kaga komai a cikin musulunci sai an tambaye me hujja. Fama hamalaka, menene abin da ya dora ka ala zalika cewa kai tofi dan kawai kuna mata cije ka? Fa qultu, sai nace hadithun haddathana Sha'abi, wani hadisi da Sha'abi ya faɗa mana. Wato ba cewa malam wani ya ce, malamin kowa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an jingina can babbar dirkar da ba ta karewa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadithun haddathana Sha'abi, Sha'abi ko shine Amir ibn Shurahil, an haife shi a lokacin halifancin Umar dan Khattab, yana cikin manyan manyan malamai masu karatu, yana cikin fikatu tabi'in. Ya mutu a shekara ta 103 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce wa ma haddathakum, fi Sha'abi wani hadisi ne ya faɗa muku? Kuntu, sai nace da shi haddathana an Buraida ibn al-Husayn, ya ba mu hadisi daga babban sahabin nan mai suna Buraida ibn al-Husayn ibn al-Haris al-Aslami. Wannan babban sahabi ne mai falala, ya mutu a shekara ta 63 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala, shi Buraida ibn al-Husayn ya ce la, annabi ya ce la ruqyata illa min aynin aw huma. La ruqyata, ba a yin tofi, illa min ainin, sai in kambin baka ya sami mutum, aw huma, ko wani abu mai dafi ya sare ka ko ya cije ka ko ya harbe ka da karinsa. A nan ne aka yadda a yi ruƙuya, a nan ne aka yadda a yi tofi. Ababai guda biyu. Abu na farko al'ainu. Al'ainu shine kambin baka. Yadda bayanin ainu yake kuwa, Ubangiji na halittan waɗansu mutane da tasiri ko a idansu ko a harshensu, ta yadda in sai ga wani abu ya burge su suka faɗa suka ce kai abu kaza da kyau yake, ko su kalli zuwa sun ce kai dubo ta samuwa, kawai sai ta faɗo ba da niyya ba, haka Ubangiji ya halicce su. Ko su kalle ka ce kai wani Allah ya maka kyawun jiki, kai yau na ga wani mutum mai kaza mai girman jiki, kawai sai ka faɗi ka kamu da cuta. Waɗansu abin a ido yake, in dai sun kalli abin da ido, duba na abin ya burge su, to sai ya kamu da cuta, kawai sai a ya faɗi. To wannan shine al'ainu.
Galibi su ba da niyya suke ba, ba su san ma sun yi ba waɗansu, sai daga baya a faɗakar da su, waɗansu kuma sukan gane sun yi. To wannan shine ake kira al'ainu. To duk wanda wani ya kalle shi aka ga ya faɗi, abinda za mu yi sai mu zo mu masa ne ruqya. A wannan lokaci sai mu yi masa ruqya. Mafi girman abin da zaka yi ruqya da shi shine Fatiha. Mu zo mu karanta masa suratul Fatiha, mu karanta masa suratul Fatiha. Lokacin da za mu karanta suratul Fatiha, mu samu mutumin da yake da sharuɗa gwargwadon hali kamar haka. Farko, mutumin da yake da cikakken tauhidi, don shi zai sa ya samu yaƙini cewa in an karanta za ta yi amfani. Ba karatun sa ba ne amfanin kuma daga Allah ne, karatun sababi ne, amma ash-shafi huwa Allah. Na biyu, ya zanto ya iya karatun, ba siratan lazina ba, zai karatu daidai ya karanta Fatiha. To duk mutumin da ya cika irin waɗannan sharuɗa, ga tauhidi kyakkyawa, ga iya karatun, ya zo ya yi ruƙuya, to ana sa ran tasirin wannan ruƙuya ɗin bi iznillahi ta'ala. An fahimta ko? To idan mutum ya kamu da kambin baka kenan, abin da za a yi masa kenan. Wannan hanya ta farko kenan da ake magance kambin baka, ruƙuya. Hanya ta biyu, hadisin da Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta, hadisi ne ingantacce na Sahal bin Hunayf. Wani sahabi ya kwabe yana wanka, sai wani dan uwansa ya ganshi, wani dan uwansa sahabi, sai ya hango kyallin gadon bayansa, sai ce kai, yau na ga mutum da Allah masa kyakkyawar fata, sai kawai ya faɗi. Aka ɗauko shi aka kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya tambaya me ya faru, aka ce a kawai mun ji wani ya ce kaza, sai muka ga ya faɗi, ga shi nan baya cikin hayyacinsa. Sai Annabi ya ce alama yaqtulu ba'dukum ba'da, dan mai sashin ku zai kashe sashi? Sai ce ya annabi Allah, ba abin da ni ga abin da nace, jikin sa ya burge ni kuma sai na yaba, na ce kai wani Allah ya ba shi jikin mai kyau. Sai ce to idan kaga jikin sa ya burge ka baka ce halla barakta, halla barakta, ina ma ka ce barakallahu fika, Allah ya baka kyakkyawan fata, barakallahu fika, Allah ya baka kyakkyawan fata, kai barakallahu fika ya samuwa wannan shamuwa da kyau take. To wannan kambin bakan ba zai kama abin ba. Ko kana da kambin baka, in ka yi barakallahu fika abin ba zai kama shi ba. Sai annabi ce ina ma ka ce barakallahu fika tun asali, da ka faɗa da bai kamu ba. Kaga kenan wannan shine rigakafin ne kamuwa da kambin baka. Da wanda ya san yana da shi, in ya ga abu ya burge shi sai ya zai ce barakallahu fika. Shine Hausa suke cewa tubarkalla, asalin abin tabarakallahu ne, tubarkalla. A'a, ya ai Hausa ce wannan tubarkalla, ai Hausa ce. Ya kamata dai a ce tubarkalla din ba dai haka sai a yi shi a larabtansa barakallahu fika. Akwai wanda zai gagara ya ce barakallahu fika ne? Ai ba buƙatar dogon karatu da sai an je gabas. Ya ce barakallahu fika sai kasa. Eh to mai yiwa inna mal a'malu bin niyyat, to ai yana ne bai san cewa wannan tana magance wannan ba, sai dai al'adan ta haka ta soja ana yi, amma bai san sirrin abin da yasa ake faɗa ba. Inna mal a'malu kuma bin niyyat. Allah ya ka wani zai iya cewa wannan ba ibada bace ba, ko tunda magani ne, rigakafi ne, ba sai an yi ba, don za ka sha sanar da sai ka niyyar shan magani. Wani zai iya ayo ko da ba abin da sauransu. A taƙaice dai ga abin da annabi ya ce barakallahu fik. Sai ina ma ka faɗa. Daga nan sai annabi ya ce to zo kai alwala, sai aka kawo wa wannan bawan Allah ruwa yayi alwala, aka tattara ruwan da yayi alwala, ba a bar shi ya daga ba a kasa, aka tara shi a kasko, sai aka je aka ɗauka, sai aka yayyafa wa wannan bawan Allah, sai ya tashi. Mun samu hanya ta biyu kenan ta magance ne kanjin baka. Hanyar farko kafin faruwarsa, hanya ta biyu wannan fa bayan faruwarsa. To kuma wannan ta biyan ta yayyafawa kuma ka hada da ita da ruqya, tunda an ce la ruqya ta illa min ainin aw huba, hadisin ciki. Ko ka yi ruqya ko ka sa yayi alwala ko ka hada duka biyun, duk yana maganin ne kambun baka. To kuma akwai bambanci tsakanin maita da kambun baka ko da yake mun kila a Hausance za mu ɗauka cewa duk ɗaya ne, a ɗauka cewa maita ita ce kambun baka, gaskiya maita daban, mayu matsafa ne, matsafa ne, su da niyya suke yin abun. Mai kambun baka ba da niyya yake ba, suna amfanuwa idan sun yi abun. Mai kambun baka baya amfanuwa da komai dan wancan ya faɗi, baya jin wani lagwada ko ɗanɗano akan harshensa. Amma mayu ko takarar abin masu ke ya ce zai ci kulwar mutum, a ga mutum ya faɗi ko a ga jinjiri ya mutu ko wani abu makamancin haka. Har ma in suna wasan su na mayu, za ga an kawo gwanda an ajiya mutum daga nan gurin, yana daga can, ga gwandar fa ba ku fere ta ba, tana cikin ɓawanta, Kawai ya rinka cin gwandar yana daga can wajen masallaci ga ta aji, sai dai ku ga yana furzar da 'ya'yan gwanda. Can an jima ya ce ya gama da kun zo kun taba ta ka so ga ba komai a ciki, kawai sai wannan bawon da ya kewaye ta. Kaga na ai maye ne, ai lallai nan maye ne sosai da su, ma'ana matsafi ne sosai da su. Shi yasa kuma za ga mayu galibi ba sa sallah, saboda aljan ke sharɗanta masa biyan buƙatar sa, amma yake ka daina sallah. Da maye da malamin tsubbu da malamin duba galibi za ga aljan ya sharɗanta masa wani abu, kar kai sallah, ko a cikin salloli guda biyar ɗin nan ɗaya ka bar mu, ka rinka yin huɗu kawai. Shi kuma aljan akan duk komai zai kawo wannan mutumin, duk abin da yake jinjiri ya mutu zai sa mutu, auren wance ya mutu shikenan sai ya je kawai ya gurɓata siffar matar a gaban mijin, kawai sai ya rinka jin ko tana wari. Shi aljan din ne ya zo na ɗauke da wari, da matar ta taso sai ya biyo ta, sai ka rinka jin tana wari, ka ɗauka cewa ita ce. Bayan ta yi wanka, ta yi wanki, ta yi komai, ka tsare ta sai ka sake ta. Can wani mai shirka ne ya turo shi, wani arne ne a waje turo shi da sunan malamin duba ko malamin tsubu. Ya sharɗanta masa kawai ya bar sallah ɗaya a yini, shi kuma zai dukkan wannan hidimar. Da an zo an ce wani ya auri wance, sun yi takara shi da wani, shi kuma ce abin da nake so kawai ko yaya dai su rabu, ko ya mutu ko ya rai dai su rabu. Me kake so? Kawo kaza, kawo kaza, ce an gama, je ka. Zai nemi taimako da aljanu su je su yi duk abin da za su yi. Ko ya ji wari, ko idan an yi abinci ya ji ba daɗi, a gurɓata abincin, aljanna iya musanya abincin ya kawo na wata, bayan ta kawo ta ajiye maka. Duk wannan na faruwa wallahi sanadiyyar shirka. Amma abin mamaki irin waɗannan yanzu suna nan a cikin gari, wai kowa malami za a ce masa. Dan siyasa zai ce ya je wajen wani shahararren malami, a wannan siyasa tana ci. Mata za su ce sun je wajen wani shahararren malami. Shi ta ake zama musulmi wani tukuna ba malami ba, da maganin musulmi ake so ya zama tukuna, ba abin da yake ba musulunci ba ne, ba wajen musulunci ne. To shi sa shi maye sai kaga baya sallah, ko sarkin mayu baya sallah. Shi da kanshi ya ce zaka je ana masa take, in ka kalli gabas to tafiya ce, amma wai ba sallah ba. Ai masa take, baka sallah, baka sallati, baka cin tuwon mai sallah, baka menene, a duk take na arnanci. Ko amma duk suna nan kuma a garurukan musulmai. To wannan shine asalin al'ainu, don ku bambance tsakaninsa da me da maita. Annabi ya ce la ruqyata, ba a yin tofi illa min ainin, sai in kambin baka ya kama mutum ne, to sai a yi masa tofi daga cikin irin addu'o'in da suka tabbata a sunna wanda ba shirka ciki. Aw huma, ko in dafi ya kama mutum, ko nama ta ciji mutum, ko maciji ya harbi mutum, duk wannan ana iya masa tofi. Dukkan wani abu mai dafi ya harbi mutum ko ya cije shi, ya halatta a yi masa tofi, a karanta masa Fatiha ne, a karanta masa Ayatul Kursi ne, a karanta masa Amanar Rasul ne, da dukkan abin da yake sunan Allah ne, tauhidi ne tsantsa a ciki, babu shirka. A jikin su za a tofa. Waɗansu ma sun ce ba wai tofawa za a yi ba, asali abin da za ka yi, za ka kusantar da inda dafin yake, ka kusantar da bakinka lokacin da kake karanta Fatiha, iskan da ke fitowa daga bakinka yana bugan wajen. Shine abin da ake buƙata, ba sai ka ɓata shi da yawu ba. In ma a ruwa ne za ka tofa masa ya sha, haka shi ma ba yawu mutum zai ta kwambalawa ba, a zai ɗauki kofi da ruwa a ciki ya kara shi kusa da bakinsa yana karanta Qur'ani din, yana karanta addu'a din. Iskan da ke fita daga bakinka lokacin da kake furta haruffan Alqur'ani ko na wannan addu'a yana haɗuwa da ruwan. Wannan shi ake buƙata, ba yawun ba. Ina fatan kun fahimta. Kuma da ha? Ban ji ba. Eh? Me? Ba adadi, yadda ya zo a hadisi ya zo mutlak, ba tare da an kayyade adadi ba. Idan aka yi sau ɗaya yayi, idan aka ƙara a sau ɗaya aka yi sau bakwai, sau nawa duk yayi. Wanda duk ya zo ce dole sai an kai adadi kaza, sai a ce idan ka samu, ka ƙyale shi a buɗe yadda hadisi ya barta a buɗe. Kuma babu laifi a maimaita a yi wa mutum yanzu, idan an jima a sake maimaita in abin bai wuce ba. Tunda masu yin addu'a din sun sha bamban, gwargwadon tauhidin mutum da iya addu'ar, gwargwadon yadda za a karɓa, gwargwadon yadda zuwa mutum na gari, gwargwadon yadda ake sa ran karɓar addu'arsa. Wani idan ya so ɗaya ya wadatar, wani sai ya so bakwai sannan a ci nasara, wani ma sai ya so 10. Da haka aka ce a wajen addu'a abin da ake buƙata akwai adda'i, akwai addu'a din, sannan akwai almad'u lahu.
Almad'u min ajlihi kenan. Shi adda'i ya zanto yana yin addu'a yana mai yaƙinin Allah zai ansa, kuma yana karanta lafazza daidai wa daida wajen furta su da baki. Addu'ar da za a yi ya zanto ta dace da koyarwar sunna, ba ta ci karo da tauhidi ba, ba ta ƙunshi bid'a ba, tsantsar addu'a ce. Ko Qur'ani aka karanta, idan aka ce ayi yasin mai ribas, wanda za a faro daga fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sai kuma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula, ai fitowa wai har sai an zo ayan ƙarshe. To wannan gaskiya kaucewa turban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba a wannan tsarin aka saukar da Qur'ani ba. Akwai kuma wanda suke wani abin daban, sai akwai mubin mubin a cikin suratul Yasin. Zaka fara tun daga farko haka zo wajen mubin na farko sai ka tsaya, sai ka sake komawa kuma idan ka zo kuma sai ka wuce, sai ka je wajen mubin na biyu sai ka tsaya, to kuma sai ka sake komawa farko, haka haka har a je a ƙara ke suratul Yasin. Wannan ma duk baya cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nau'i ne na sihiri. Za ka yi mamaki idan an ce ma nau'i ne na sihiri, ga shi mutum ya yi da Alqur'ani mai girma, ya karanta shi ba tsarin da Annabi ya ce ba. Saboda haka ya kamata mutum ya kiyaye cikin duk abin da zai kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan in kana neman makareta a duniya ka same su, sun fi kowa ƙarya, wanda suke kana rubuta yan ƙananan littattafan nan su burdin yasin, burdin izawaka. Wato akwai wani burdin yasin da aka buga shi ana sayarwa kasuwar Kurmi kwanaki a talabijin, na nuna littafin lokacin da muke karatun tauhidi a talabijin. Wato za ka ga yadda aka yi wa Allah da annabinsa ta'addanci. Ayoyin aka rinka bi yasin tun daga farko har ƙarshe, kowace aya ana faɗin maganinta. Wato inda zaka san wanda ya din, wato dama jahilai na tsaba suke, za a zo wani wurin sai a fara larabci, in abin ya kika da su sai a karasa da Hausa. Ya zo ya faɗi wani magani, ya ce wannan maganin kaza ne, to yana so ya ce a haɗa da kautin rini, sai ya ce yi ku tafi sab'u marratin, ana rubuta so bakwai, wa yi gusul bima'in, a wanke da ruwa, sai ya ce a haɗa da kautin rini, dan ba zai faɗi ba a larabci, dole ya fito ya yar gida a haɗa da kautin rini. To balarabe bai san kautin rini ba, shi ma baya da shi abin nan, sai ya kaga duk abin nan ne. Sai a kawo aya tunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun, kaji abin da ke ciki ba ana faɗa Annabi an saukar masa da Alqur'ani don yi gargaɗi ga mutanen da iyayensu mai wa'azi bai zo musu ba, sun Laraba maka, fa hum ghafilun, gafalallu ne, kai musu wa'azi da Alqur'ani. Sai suka ce wannan tana maganin ƙarfin gaba. Yana nan cikin wannan burdin yasu. Ka ji dan Allah irin wannan abu ta'addanci da ake wa Qur'ani da hadisi, kuma a buga shi a rinka sayarwa musulmi a kasuwanci. Ka je bakin masallacin Juma'a ka ga wannan, ina tanakudi a irin wannan, ka zo bakin masallaci ka zo ka ga wannan, ka zo da wannan tanakudi ne a rayuwar mu kenan. Irin wannan littattafan hukuncin su konawa, hukuncin masu sayar da irin wannan littattafan inda ana tsayar da shari'a musulunci sai alkali ya hore su, ko a musu duka, ko a kulle su, ko a sa su aikin wahala, su kwashe ku ta mai unguwarsu, saboda sun yi ta'addanci ga Allah da manzansa. Wallahi suna buƙatar horo. Mai sayarwa ma fa kenan, dan ya zo kenan yana yada alfasha tsakanin mutane, yana yada barna tsakanin mutane. Dan haka ba komai mutum zai kasuwancin sa ba littafi, sai littafin da ya ƙunshi gaskiya. La ruqyata illa min ainin aw huma, ba a yin tofi sai domin kambin baka ko kuma domin dafi. Huma ba ta ba kar ka yi shidda akan ne. Yanzu a nan gurin shi ne abin da wato Husain bin Abdurrahman ya amsa wa Sa'id bin Jubair amsa da shi, ya ce ga abin da yasa nai kaji na ce na yi tofi, ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kala sai ya ce ahsana man intaha ila ma sami'a. Sa'id bin Jubair ya ce lalle ahsana ya kyauta man intaha ila ma sami'a, wanda ya kai makolar abin da ya ji, ma'ana wanda ya aiki da abin da ya ji daga bakin Annabi ya kyauta, ba da son rai yayi ba, ma'ana kayi daidai da kai aiki da hadisin da ka ji. Walakin haddathana Ibn Abbas, sai dai mu muna da wani hadisin daban ban da naka. Abdullahi dan Abbas ya ba mu hadisi anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, annahu qala, Annabi ya ce uridat alayya al-umam, ya ce an bujuro min da al'umma. Waɗansu suka ce a yau ne aka bujuro masa da al'umma, waɗansu suka ce daren Isra'i, waɗansu suka ce a'a a cikin mafarki, don mafarkin annabawa ma gaske ne. Uridat alayya al-umamu, an bujuro min da al'umma, Fara'aitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat, sai na ga wani annabi tare da shi wanda suka yi imani da shi ba su wuce rahat ba. Lafazin ar-rahatu shine adadin da yake kamawa daga 3 zuwa 9, waɗanda suka ta zuwa 10 shine ar-rahatu. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. A wata riwaya ya ce wa ma'ahu ar-ruhaytu bi siga ta tasghir, wato na ga wani annabin tare da shi yana da adadin mutanen da suka ba da gaskiya da shi ba su kai 10 ba ko ba su wuce 10 ba. Wan nabiyya ma'ahu ar-rajulu, na ga wani annabi tare da shi mutum ɗaya ne tal yayi imani da shi. War rajulani, wani annabin tare da shi mutum biyu ne kadai suka yi imani da shi. Sai malamai suka ce wannan shine dalili bisa ga cewa ana gane gaskiya da dalilin shari'a ne ba wai da adadin mabiyanta ba. Inda ana gane gaskiya dan yawan adadin mabiyanta, wannan annabawan za a ba su gaskiya kenan? Da su da wanda suka kafirce musu suwa suka fi yawa. A ce ba wanda ya yarda da shi sai mutum tara, duk iya wa'azin annabi, wani ko mutum ɗaya, wani mutum biyu, amma tare da haka wannan ya ƙwace musu gaskiya. A sai ba abin taron yiwu me yake bi taron masu hujja. Ina masu hujja? To su ne abokanan tafiya, ba su waye suka fi yawa ba. Wa ma aksarun nasu walau harasta bi mu'minin wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann. Ba a bin taron yoyo, ana bin taron masu dalili ne, ko da mutum ɗaya ne yake da hujja sai a bi shi ya ƙyale sauran. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in faman tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu shiga sabon babi. Malam na cewa babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Wannan babin kamar ciko ne game da babin da ya gabata, don babin da ya gabata yana magana akan falalar tauhidi da irin yadda tauhidi ke kankare zunubi. To idan an kankare zunubi to kuma sai a yi ne a sa shiga aljanna ba. Babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Wannan babu abin da yake nunawa shine man haqqaqa tauhida, dukkan wanda ya tace tauhidi aka sami tsantsar tauhidi tare da shi, dakhala aljannata bighairi hisab, zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ma'ana ba tare da an yi masa ƙididdigar ayyuka ba, ba tare da azaba ba, kai tsaye ra'asan da an tashi farfajiyar kiyama sai a ce masa wuce aljanna. Allah sa mu cikin su. To menene tahqiqut tauhid? Haqqaqa tauhid ko tace tauhid? Shine suka ce tahzibuhu wa tasfiyatuhu min ash-shirki wa min al-bida'i al-qawliyyati wal amaliyyah wa min al-ma'asi. Tahzibuhu wa tasfiyatuhu min ash-shirki, mutum ya tace tauhidi ya zanto bai gurɓata shi ba da dattin shirka kowane iri, ba shirka tare da shi, bai da ɗan duba ba, bai yadda da boka ba, bai yadda da wanda yake cewa san abin da zai gobe ba, duk wani abin da yake haƙƙin Allah ne ya tabbatar ma Allah shi kadai, baya itikadin banda Allah wani na tarayya da Allah cikin abin. Kaga ya tace tauhidi daga dukkan wata kura ta shirka. Wa min al-bida'il qawliyya wal amaliyya, kuma ya tace tauhidi daga dukkan wani dangi na bid'a ta faɗa a baka ko ta aiki. Wannan kuma ba zai yi ba sai da karatu yau da gobe, saboda bayan da za a yi a dare ɗaya mutum ya san dukkan bid'o'i da suka yaɗu a garinsa, waɗanda suke na magana ko waɗanda suka shafi bid'o'i na aiki. Wannan sai kana zuwa karatu sai ka ji an ce abu kaza bid'a ne, bayan ka saba kana faɗa ko ka saba kana aikatawa, to sai ka yi ƙoƙarin ka rabu da shi. Gobe a sake faɗin wani ka ji, sai ka yi ƙoƙarin ka rabu da shi. Kullum gwargwadon yadda kake mai santar bid'a, gwargwadon yadda tauhidin ka ke ƙara haske, kana ƙara tace shi, kana ƙara wanke shi, har ya zanto kana cikin waɗanda suke yuhaqqiquna tauhida allazina yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Ta tafi dai wannan shine babin. Wa qaulillahi ta'ala inna Ibrahima Kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Wa qala wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Ayar farko faɗin Allah ta'ala inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Wannan tana cikin ayoyin suratul Nahl. Inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim alaihi salam, kana ummatan, ya kasance jagora, shugaba, abin koyi shine umma a cikin wannan ayar. Qanitan lillahi, mai yawan da'a ga Allah, mai yawan ibada ga Allah. Hanifan, wanda ya fuskanci Allah kaɗai, ya kawar da kai daga dukkan wani abin da ba Allah ba. Walam yakun minal mushrikin, bai kasance cikin masu yin shirka ba. Sifofi nawa ya samu? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Sifa huɗu kenan. To shine siffar dukkan wanda ya tabbatar da tauhidi. Duk wanda yake son shiga aljanna bi ghairi hisab, to wannan shine siffofin. Inna Ibrahima kana ummatan. Me ake nufi da ummatan? Suka ce shugaba, abin koyi. Ba ka zama abin koyi sai ka tara dukkan siffofi ababen yabo, ka nisanci dukkan siffofi ababen ki, gwargwadon hali dukkan dangin al-ma'ruf ka siffanta da shi, dukkan dangin al-munkar ka nisance shi. A cikin al-ma'ruf abin da zai shiga ajin farko shine ne tauhid, sannan yalihi ash-sha'air at-ta'budiyya, al-akhlaq, al-mu'amalat, duk suna cikin al-ma'ruf. A cikin al-munkar abin da zai shiga ajin farko shine ne ashirk, sannan al-bid'u, sannan al-ma'asi. To mutumin da za a ce ya zama abin koyi shine wanda yake ƙoƙarin siffantuwa da dukkan dangi na ma'ruf wajen maganganunsa da ayyukansa, yake ƙoƙarin nesanta dukkan dangi na al-munkar wajen maganganunsa da me da ayyukansa. To wannan sai ya zamanto umma, ko da shi kaɗai ne a ban kasa. To shi yasa umma din aka ruwaito magana daga Abdullahi dan Abbas, ruwayan Ibn Abi Hatim, ya ce a lokacin Annabi Ibrahim banda shi ba kowa musulmi a ban kasa, har sai lokacin da yayi hijira suka haɗu da Annabi Lutu alaihi salam, sannan Ubangiji ya ba shi ya'ya sai Ishaq da wane ne, sannan ne aka fara samun waɗansu. Amma lokacin da suka gwagwarmaya da mutanen garinsa, irin gwagwarmayar da ta sa har a kamo shi a zuwa ƙona shi, shi kaɗai ne. An ce an kamo shi tare da wani? To tun da shi kaɗai ne yake ɗauke da saƙon da al'umma kaɗai aka aikowa, amma ba ta yadda ba da shi, shi ya yadda da saƙon shi kaɗai, to ya zama al'ummar, ya wakilci kansa da al'umma gaba ɗaya, da haka ya zama mai al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce al-qunut shine dawamu ta'a, dimantar da'a. To babu yadda za a yi a ce ka dimanci da'a awa 22 gaba ɗayan su da'a ne, zai yi haka? Farko dai kai ba masu yi ba ne ba, ni ma ba masu yi ba ne ba, zai iya kuskure, kai ma zaka iya kuskure. To me suke nufi da dimantar da'a? Abin da suke nufi kashi 80 ko 90 naka cikin 100 ya zanto ayyukan da'a ne. Amma Annabi Ibrahim shi zai iya zama gaba ɗaya, tunda shi ma'asumi ne, annabi ne. Amma wanda ba annabi ba kuwa ba zai iya zantowa ya dimanci da'a ba. To sai dai abin da ake to sai dai abin da ake nufi shine tunda ba za ka dimanci da'a ba, ya zanto alherin ka yayi yawa. Tunda ba a tsarkake ka ba daga aikata zunubi, to ka zanto cikin waɗanda in sun aikata zunubi ba sa dawwama a kai. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, me yake faruwa? Zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Menene sakamakon su? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ba ka iya zamantowa ma'asumi kai da magarin mutum da ba annabi ba, ka iya yin zunubi, amma kar ka dawwama akai. Idan kai laifi dandanan sai ka tuna, sai ka maza kai istighfari, sai Allah ya kankare maka. Ana nan a matsayinka na gajiyayye aji dan adam, wata rana sai ka sake yi, ba ka dimanta akai, sai kai gaggawan istighfari da tuba, sai Ubangiji ya yafe maka.
Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, me ke faruwa? Tazakkaru fa idza hum mubsirun. To kaga zama mai dawamu ta'a kenan, sai zanto ko dai kana cikin da'a ko kana cikin laifin da da kayi kuma za ka yi nadama ka yi istighfari, ya zama mai kima da'a kenan. To dawamu da'a din kenan. Qanitan lillahi, madimancin da'a, musamman yawan qiyamul laili, yawan azumin nafila, yawan salati ga annabi, yawan istighfari, yawan karatun qur'ani, haka ake son mutum ya zama. A duk lokacin da kai shiru ya zanto kana tantance Ubangiji subhanahu wa ta'ala gurgudan halinka, domin shine alqunut din ke nufi. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. To shine qanitan lillahi. Hanifan, Ibn al-Qayyim ya ce al-muqbilu ala Allah al-mu'ridu an kulli ma siwahu, shine ma'anan al-hanif. Al-muqbilu ala Allah, mutumin da ya fuskanci Allah, al-mu'ridu an kulli man siwa, wanda ya kawar da kai daga dukkan abin da ba Allah ba. Ma'ana dukkan wani abin da yake dangin buƙata ne irin wanda dan adam baya iya ka fuskanci Allah ne. Dukkan abin da yake haƙƙi ne na Allah, ibada kenan kowace iri ce, ka nufaci Allah da ita, ba ka nufantar wani da ibadarka. To idan kai wannan ka zama hanif. Kuma haka ake son mutane duk su zama hunafa. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din hunafa, ai jam'i ne na hanif, hunafa. Haka ake son kowa ya zama hanif, kai ka zama hanif, ni ma in zama hanif, kowa ya zama hanif. Wa lam yakun minal mushrikin, bai kasance tare da masu shirka ba. Menene ma'anan bai kasance tare da masu shirka ba? Baya yi, bai kuma goyi baya ba. Ko da ba ka yin shirka sai ya zanto ko baka goyi bayan ayi ba. Wannan rashin goyon bayan ayi zai zanto mataki daban-daban. Kila kana da ƙarfin da zaka hana da ƙarfin ka, to sai ka hana. Kila baka da ƙarfin da zaka hana da hannu, sai dai ka hana da baki, to sai ka ƙoƙarin hanawa da baka. Kila duk baka da hanyar wannan, sai dai ka ƙi abin a zuci, to ka ƙi abin a zuci. Kana da damar da zaka tashi daga inda ake yin shirka ka koma inda ake tauhidi tsantsa, komin jin daɗin da kake na rayuwa sai ka bar wurin shirka ka koma wajen tauhidi. To idan mutum ya haka ya zanto lam yakun minal mushrikina. Amma idan mutum baya yin shirka a karan kansa, amma yana ganin kawai a ƙyale mutane kowa ya naki, har yanzu yana tare da masu shirka kenan. Tauhidi baya yiwuwa sai ka ki shirka. Ba wai kawai baka aikata ba fa, ka tsani abin, sai ka ki abin, sai ka yi fito na fito da mai yin abin. Abin da ake nufi fito na fito, an wa'azantar da shi, an karantar da shi, an yi masa komai duk ya ki ji, ba abin da zai sa ya bari sai mataki na kauracewa. Ya zama wajibi ka kaurace masa kowaye. Dan shugaban masu tauhidin na farko Annabi Ibrahim abin da yake nan, bayan ya yi wa mahaifinsa wa'azi, ya yi masa dukkan wa'azin da ya kamata, tare da girmamawa, tare da tausasa harshe, tare da dukkan jan hankali da Ubangiji ya kawo cikin mazkur fi kitab Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya nuna gajiyawar abin da ake bauta wanda ba Allah ba. La yasma'u, in ma ka bauta masa baya ji, wala yubsiru, baya ganin ka lokacin da kake cikin tsanani, wala yughni anka shay'a, ba zai wadatar maka komai ba. Ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Ya gama nasiha da dukkan kalma ta girmamawa, domin ya ce ya abati, zai iya cewa ya abi ya wadatar, amma ya abati akwai mulatafa, tausasa harshe, tausasa usulubi, ba kaushi cikin usulubi, yana nuna jin kai da tausayawa mahaifinsa dangane da halin da yake cikin na ɓacewa. Amma tare da haka mahaifinsa yake a ragiban anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wa hajuni maliya. Tare da haka ya fi qala salamun alayk fa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Amma zan zauna a gidan, zan zauna a unguwar, zan zauna a garin, wa a'tazilukum fa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi, bai sakamakon wa habna lahu ishaqa Wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya. Sakamakon ya kaura cewa masu shirka, yan gidansu ne fa, danginsa ne fa, amma ya ce wa ata zulukum, bayan na yi wa'azi na yi kun kiji, yanzu in kaurace muku. In muna cikin gidan taro ba za a bar ni in yi tauhidi ba, ba za a bar matata ta yi ba, in ta yi hijabi za a zazzage ta, za a faɗa mata bakar magana a unguwar, haka aka saba. Sai in sayar da wannan in je in sai wani fuloti a bayan gari. Sai ne zama da tauhidi je ko zama da mutane lafiya? Da zama da tauhidi da zama da mutane lafiya. Ba wata kai kai rigima da su ba, a'a, ka'ida ne in kana riƙe da tauhidi su za su yi gaba da kai. Abin da suke so ka bar tauhidin, in ba wannan kai ba za ka burge su ba. Ka bar tauhidi shine zaman lafiya su a wajen su, kai kuma zamar tauhidi shine tsiranka a gobe kiyama. To duk wanda ke inda ba zai sake ba wajen bautar Ubangiji, wajen tsayar da sha'air na ibada, wajibi ne ya tashi. In unguwa ce koma ta unguwa, in gari ne ya koma wani gari, in kasa ne ya koma ta kasa. Da haka hijira ba a yanke ta har kiyama, har kiyama ta tsaya, hijira tana nan. Ina fata an fahimta. To wannan sifar masu tauhidi kenan. Walam yakun minal mushrikin, bai yi shirka ba, bai goyi bayan masu shirka ba, bai kuma zuwa musu ido suna yi ba. Ya hana da hannu inda hali, in ya kasa da baki, in ya kasa ya ki abun a zuci, kuma ya ƙoƙarin kauracewa inda ake yin abun, ya koma inda ake tauhidi tsantsa. Shine walam yakun minal mushrikin. Wa qala wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Ubangiji ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, bayi na gari su ne wanda bi rabbihim dangane da ubangijin su la yushrikuna, ba sa hada shi da wani, ba sa taran ya shi da wani, ba sa yin shirka kenan. To a asalin shirka din iri biyu ce, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asghar, akwai ma ashirkul khafi. Ashirkul akbar babbar shirka wanda ke ɗaukan mutum daga musulunci ta kai shi wajen musulunci, bautawa wani Allah cikin abin da yake khasa'is na Allah, ka bauta wani, ka roƙi wani, ka yi sallah don wani ko azumi don wani, ka yi bakance saboda wani, irin yadda ake yin bakance don Allah kai ka yi domin wani. To duk wannan nau'i ne na ibada wanda ba a yi wa kowa sai Allah. Amma a shirkul asghar shine aka ce riya, yadda annabi ya fassara riya tana cikin karamar shirka. Menene riya? Asalin abu kayi shi ne don Allah, amma sai ka kyautata abin don wani ya yaba, ko da ba don wannan ba ka iya yin aikin, amma ganinsa sai ya sa ka kyautata don ya yaba. Wannan kyautatawar da ka yi don samun yaban wani, ko ka yi don ka muna nawa wani, ka bakanta ran wani, to wannan ya zama to ba don Allah ba kenan sansa. Wannan shirka ce karama, ba ta mayar da mutum kafiri, sai dai dukkan aikin da irin wannan shirka ta shiga ya lalace, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Dan ya ce ana azana shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni na wadata da haɗa da abokin tarayya. Duk wanda ya aikata aiki sai ya haɗa mun ni da wani, yana son in bashi lada kuma yana son wane ya yaba, ya haɗa Allah da wani kenan. Allah ce to ni wadatacce ne, sai in barwa wancan din shi kadai, ba na buƙatar rabi. Ni wadatacce ne, sai in barwa wancan din shi kadai, shi kuma ya sakamako a gani in zai iya. To wannan karamar shirka ce, ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma duk wanda ya aiki ya sa riya a cikin aikin ya rushe, ba zai samu sakamako ba a gaban Allah. To wannan riya ɗin da take shiga cikin aiki ta zama karamar shirka ko ta lalata aiki ɗin nan, haka malamai suka ce to yaushe ne za ta lalata aiki, yaushe ne ba za ta lalata ba? Da akwai bambanci tsakanin riyar da ta shiga cikin aiki tun daga farkonsa har ta kai ga ƙarshe. Akwai bambanci tsakanin riyar da kayi wani zango a cikin aikin, kayi rabi baka karasa ba, sai wani ya ga kana yi sai ka kyautata masa wannan rabin. Farko kana yi dan Allah kaɗai, a tsakiya fa wani ya zo kuma shi ma ka dan tusa sai samu nashi rabon a ciki. Duk malamai sun yi magana akan wannan, musamman a cikin Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhin hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, a cikin Fathul Bari juz'in farko yayi sharhi mai kyau, ɗalibai su koma su duba. Ha kuma Imam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin sharhin da yawa 40 hadis yayi sharhi mai kyau ƙarƙashin wannan, duk yana da kyau a koma a gani. A taƙaice dai Riya karamar shirka ce. To haka kuma rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, ita ma karamar shirka ce. Shirka ce amma bata fitar da mutum daga musulunci ba, kamar da malamai suka bayani. Idan wani zo ya rantsa da wani wanda ba Allah bai ce ya rantsa da annabi, ya rantsa da mala'ika Jibril, ya rantsa da kabarin na Fatima, ya yi shirka amma karama, bai fitar da musulunci ba, musulmi ne amma yana karamar shirka. Sai a faɗakar da shi ya daina. Dan annabi ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wannan duk ƙananan shirkoki ne idan mutum ya wannan. Irin wannan shirka daidai suke da kaba'ira, babban laifin da akwai zunubi tuni na nan har sai in mutum ya tuba a kankare shi, ko in yana da wani abin da zai iya sa a kankare zunubi cikin dangin ababai 12 da Ibn al-Qayyim ya bayanin sa a cikin littafin Madarij Salikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wannan duk idan mutum yana da wani abin da zai iya kankare shi, to sai ya sa'a a kankare, in ba haka ba kuma za a kama shi da azaba. Haka kuma kuka na mutuwa da ake yi ɗin nan, shi ma ƙaramin shirka ne. Waɗansu suna sa ma dukkan kaba'ira suna cikin ƙananan shirka, waɗansu malaman. Waɗansu kuma suna cewa ba za mu ce shirka ba ne ba, sai in ya tabbata cikin hadisi annabi ya sawa abin suna al-kufru ko ya sa masa suna al-shirku, ko ma ga cewa bai kai al-kufr al-akbar ba, bai kai al-shirku al-asghar ba, to sai mu sa masa, wato bai kai al-akbar ba sai mu sa masa al-shirku al-asghar ko al-kufr al-asghar. Kamar yadda annabi ya nuna cewa kukan mutuwa ɗin nan irin wanda ake ana ambatan ayyukan alherin mamaci, ya sa masa suna kafirci. Haka kuma alfahari da kabila ko alfahari da gari ko alfahari da yare, sai yaren mu ne asalin kaza, ka abata wani dan shi yarensa kaza ne, kai masa ba'a kawai dan yarensa, kai kuma ka kamba manaka, shi ma wannan da annabi ya sa masa suna kafirci. To amma irin wannan duk ana sa su ne cikin nau'ika na kafirci, ƙaramin kafirci, ko ka ce musu ƙaramin kafirci ko ƙaramin shirka, dai abu ɗaya ne wannan. An fahimta ko? To tauhidi baya zama an haƙƙaƙa shi da aka ce man haƙƙaƙa tauhidi dakhala aljanna bi ghairi hisab, sai mutum ya nisanci ashirkul akbar, ya nisanci me ashirkul asghar, to ya zama tahqiqut tauhid kenan. To wannan dakhala aljannata bi ghairi hisab, ma'ana bila azab. Amma wanda ya nisanci ashirkul akbar amma yana ashirkul asghar, to wannan dakhala aljannata amma zai iya yawa bil hisab. Ba ma kore masa shiga aljanna, amma ta iya yiwa sai ya yada zango a wani waje. Allah tsare mu. Ba za mu ambaci sunan wajen mutum da ba ma fatan, muna fata ne Allah ya nisantar da mu daga gare shi. To dan haka aka ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna. Wannan la kaga harfin nafi ne, yushrikuna fi'il mudari ne, wanda ka'ida fi'ili mudari'i duk ma fi'ili yana ɗauke da ma'ana guda biyu, alhadasu ma'a zaman a wurin malaman nahwu kenan, amma wurin malaman balaga alhadasu ma'a zaman wan nisba. A taƙaice dai ana kore dukkan dangin shirka ne da aka ce la yushrikuna, ana nufin ba sa kowane irin shirka, babba da karamar ma, suna nisantan kaba'ira kuma. Sai dai wani lokacin su fada ciki su tuba, su fada ciki kuma su yi istighfari mai yawa ta kankare musu. Dan adam kuma yana samun zamewa, yana da mantuwa. Allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahisha illa lamam, illa lamam. To shine yau mutum ya fada cikin zunubi bai auka ba sai ma zai tuba. Inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum idha ansha'akum min al-ardi wa antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. عن حسين بن عبد الرحمن قال كنت عند سعيد بن جبير فقال أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت أنا. قال ثم قلت أما أني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال فما صنعت؟ قلت ارتقيت. قال فما حملك على ذلك؟ قلت حديث حدثناه الشعبي. قال وما حدثكم؟ قلت حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال لا رقية إلا من عين أو هما. قال أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب.
ثم نهض فدخل منزله فخاب الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة. Haske Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo hadisin, bai ce ga wanda ya rawaito shi bai shiru ya ƙyale. Amma hadisin Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i duk sun rawaito shi. Da haka ka iya cewa rawahu Bukhari wa Tirmidhi wa Nasa'i, rawahu Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i. Duk da cewa an samu bambancin lafuzza haka kaɗan kaɗan a tsakani, amma sun yi tarayya wajen rawaito hadisin. An Husayn bin Abdurrahman, an karɓo magana daga Husayn ibn Abdurrahman, shine As-Sulami Abul Huzayl Al-Kufi, fika ne, ya mutu a shekara ta 1036 bayan hijira. Husayn bin Abdurrahman ya ce: kuntu inda Sa'id ibn Jubair, na kasance a wurin Sa'id ibn Jubair, shine al-Imam al-Faqih, yana daga cikin manya-manyan ɗaliban Abdullahi dan Abbas. Ya mutu a shekara ta 59 bayan hijira. Hajjaj bin Yusuf Sakafi ne ya kashe shi. Zalunci kawai, dan tsabar zalunci. Lokacin da za a kashe shi ma ce a ba shi dama ya sallar nafila raka'a biyu. Ya fuskanci alƙibla, Hajjaj ya ce ku kawar da kansa daga alƙibla. Ya kalli Hajjaj ya ce: walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Ya ci gaba da sallarsa haka. Mujahidun. Na kasance wurin Sa'id ibn Jubair, fa qala, sai ya ce: ayyukum ra'al kawkab alladhi qabba al-bariha? Ayyukum, wannan ku ne, wani ɗaya ne daga cikin ku, inji Sa'id ibn Jubair yana faɗawa ɗalibansa, wane ne cikin ku ra'al kawkaba, wanda ya ga tauraro, allazin qabba al-bariha, wanda ya faɗo a jiya da daddare? Akan ce in qabba bi ma'ana saqata, abin da ya faɗo daga sama. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu, yuridu an yasquta kenan. Fa qultu, Husain bin Abdurrahman ya ce sai na ce da shi: ana, ni na ga tauraron lokacin da ya faɗo cikin dare fa. Thumma qultu, sannan sai man na yi maza na ce kuma: ama anni lam akun fi salatin, ama ku saurara, anni lam akun fi salatin, ba fa sallah nake ba lokacin da na gaishe. Yana so ya korewa kansa riya, kar a ce manyan fama, wato wajen ƙarfe 2 na dare idan ka biyu, kila kana lazimi, kila yana tahajjudi, kila yana menene, tunda haka da ya sai maza ce: amma fa ba sallah nake ba, walakin ni ludiktu, kunama ce ta harbe ni. Akan ce ladagahu idan kunama ko dukkan wani abu mai dafi ya ciji mutum ko ya sari mutum, kamar maciji, kamar kunama, da dukkan wani dangin abu mai kari wanda yake da dafi, to shine ludiktu, ko dai kunama ta harbe shi ko maciji. Yace walakin ni ludiktu, abin da ya hana ni barci lokacin ba kiyamul laili nake ba, ba sallah nake ba, maciji ne ya sare ni, dafi ya hana ni barci. Kala, sai ya ce: fa ma sana'ata, me kai da maharbi da kunama ta cije ka ko maciji ya cije ka, menene kai a lokacin? Fa qultu, sai na ce da shi: irtaqaitu, na yi ruqya, na yi tofi, na karanta aya ko na karanta hadisi ko na karanta wata addu'a daga cikin abin da yake shar'antacce ba a ratse ma hanya ba, na karanta na tofa, shine ruqya. Irtaqaitu, ya ce na yi ruqya, na yi tofi, na yi tawaida. Fama hamalaka ala zalik, sai ce wa ya ce kai tofi? Kaga komai a cikin musulunci sai an tambaye ne hujja. Fama hamalaka, menene abin da ya dora ka ala zalika cewa kai tofi dan kawai kuna mata cije ka? Fa qultu, sai nace: hadithun haddathana Sha'abi, wani hadisi da Sha'abi ya faɗa mana. Wato ba cewa malam wani ya ce, malamin kowa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an jingina can babbar dirkar da ba ta karewa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadithun haddathana Sha'abi, Sha'abi ko shine Amir ibn Shurahil, an haife shi a lokacin halifancin Umar dan Khattab, yana cikin manyan manyan malamai masu karatu, yana cikin fiqatu tabi'in.
Ya mutu a shekara ta 103 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce, wa ma haddathakum fi sha'bi, wani hadisi ne ya faɗa muku? Kuntu, sai nace da shi, haddathana an Buraida ibn al-Husayn, ya ba mu hadisi daga babban sahabin nan mai suna Buraida ibn al-Husayn ibn al-Harith al-Aslami. Wannan babban sahabi ne mai falala, ya mutu a shekara ta 63 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala, shi Buraida ibn al-Husayn ya ce, la, annabi ya ce, la ruqyata illa min ainin aw huma. La ruqyata, ba a yin tofi, illa min ainin, sai in kambin baka ya sami mutum, aw huma, ko wani abu mai dafi ya sare ka ko ya cije ka ko ya harbe ka da karinsa. A nan ne aka yadda a yi ruqya, a nan ne aka yadda a yi tofi. Ababai guda biyu. Abu na farko al'ainu. Al'ainu shine kambin baka. Yadda bayanin ainu yake kuwa, Ubangiji na halittan waɗansu mutane da tasiri ko a idansu ko a harshensu, ta yadda in sai ga wani abu ya burge su suka faɗa, suka ce kai, abu kaza da kyau yake, ko su kalli zuwa sun ce kai, dubo ta samuwa, kawai sai ta faɗo ba da niyya ba, haka Ubangiji ya halicce su. Ko su kalle ka ce kai, wani Allah ya maka kyakkyawan jiki, kai, yau na ga wani mutum mai kaza mai girman jiki, kawai sai ka faɗi ka kamu da cuta. Waɗansu abin a ido yake, in dai sun kalli abin da ido, duba na abin ya burge su, to sai kamu da cuta, kawai sai a gaba ya faɗi. To wannan shine al'ainu. Galibi su ba da niyya suke ba, ba su san ma sun yi ba waɗansu, sai daga baya a faɗakar da su, waɗansu kuma sukan gane sun yi. To wannan shine ake kira al'ainu. To duk wanda wani ya kalle shi aka ga ya faɗi, abinda za mu yi sai mu zo mu masa mai ruƙuya. A wannan lokaci sai mu yi masa ruƙuya. Mafi girman abin da za ka yi ruƙuya da shi shine Fatiha. Mu zo mu karanta masa suratul Fatiha, mu karanta masa suratul Fatiha. Lokacin da za mu karanta suratul Fatiha, mu samu mutumin da yake da sharuɗa gwargwadon hali kamar haka. Farko, mutumin da yake da cikakken tauhidi, don shi zai sa ya sami yaƙini cewa in an karanta za ta yi amfani. Ba karatunsa ba ne amfanin kuma daga Allah ne, karatun sababi ne, amma a shafi huwa Allah. Na biyu, ya zanto ya iya karatun, ba siratan lazina ba, zai karatu daidai ya karanta Fatiha. To duk mutumin da ya saka irin waɗannan sharuɗa, ga tauhidi kyakkyawa, ga iya karatun, ya zo ya yi ruƙuya, to ana sa ran tasirin wannan ruƙuya ɗin bi iznillahi ta'ala. An fahimta ko? To idan mutum ya samu da kambin baka kenan, abin da za a yi masa kenan. Wannan hanya ta farko kenan da ake magance kambin baka, ruƙuya. Hanya ta biyu, hadisin da Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta, hadisi ne ingantacce na Sahal bin Hunayf. Wani sahabi ya kwabe yana wanka, sai wani dan uwansa ya ganshi, wani dan uwansa sahabi, sai ya hango kyallin gadon bayansa, sai ce kai, yau na ga mutum da Allah masa kyakkyawar fata, sai kawai ya faɗi. Aka ɗauko shi aka kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya tambaya me ya faru, aka ce a kawai mun ji wani ya ce kaza, sai muka ga ya faɗi, ga shi nan baya cikin hayyacinsa. Sai Annabi ya ce alama yaqtulu ba'dukum ba'da, dan mai sakin ku zai kashe saki? Sai ce ya annabin Allah, ba abin da ni ga abin da nace, jikin sa ya burge ni, kuma sai na yaba na ce kai, wani Allah ya ba su jiki mai kyau. Sai kuce idan kaga jikin sa ya burge ka, baka ce halla barakta, halla barakta, ina ma ka ce barakallahu fika, Allah ya baka kyakkyawan fata, barakallahu fika, Allah ya baka kyakkyawan fata, kai barakallahu fika ya shamuwa, wannan shamuwa da kyau take. To wannan kambin bakan ba zai kama abun ba. Ko kana da kambin baka, in ka yi barakallahu fika, abun ba zai kama shi ba. Sai annabi sai ina ma ka ce barakallahu fika tun asali, da ka faɗa da bai kamu ba. Kaga kenan wannan shine rigakafin me kamuwa da kambin baka. Da wanda ya san yana da shi, in ya ga abu ya burge shi, sai ya zai ce barakallahu fika. Shine Hausa suke cewa tubarkalla, asalin abin tabarakallahu eh, tubarkalla. A yau ai Hausa ce wannan tubarkalla, ai Hausa ce. Bai kamata dai a ce tubarkalla din ba dai haka sai a yi shi a larabtansa barakallahu fika. Akwai wanda zai gagara ya ce barakallahu fika ne? Ai ba buƙatar dogon karatu da sai an je gabas. Ya ce barakallahu fika sai kasa. Eh to dan yawa inna mal amalu bin niyyat, to ai yana yi ne bai san cewa wannan tana magance wannan ba, sai dai al'adan ta kai ta soja ana yi, amma bai san sirrin abin da yasa ake faɗa ba. Inna mal amalu kuma Binniyat. Kullum ya wani zai iya ta wannan ba ibada ba ce ba, ko tun da magani ne, rigakafi ne, ba sai an yi ba, don za ka shafa na sai ka niyyar shan magani. Wani zai iya yayo ko da ba abin da sauransu. A taƙaice da abin da annabi ya ce barakallahu fik. Kisa ina ma ka faɗa. Daga nan sai annabi ya ce to zo kai alwala, sai aka kawo wa wannan bawan Allah ruwa yayi alwala, aka tattara ruwan da yayi alwala, ba a bar shi ya daga ba a kasa, aka tara shi a kasko, sai aka je aka ɗauka, sai aka yayyafa wa wannan bawan Allah, sai ya tashi. Mun samu hanya ta biyu kenan ta magance ne kambun baka. Hanyar farko kafin faruwarsa, hanya ta biyu wannan fa bayan faruwarsa. To kuma wannan ta biyun ta yayyafawa kuma ka hada da ita da ruqya, tunda an ce la ruqya illa min ainin aw huba, hadisin ciki. Ko ka yi ruqya ko ka sa yayi alwala ko ka hada duka biyun, duk yana maganin ne kambun baka. To kuma akwai bambanci tsakanin maita da kambun baka ko da yake mun kila a Hausance za mu ɗauka cewa duk ɗaya ne, a ɗauka cewa maita ita ce kambun baka, gaskiya maita daban, mayu matsafa ne, matsafa ne, su da niyya suke yin abun. Mai kambun baka ba da niyya yake ba, suna amfanuwa idan sun yi abun. Mai kambun baka baya amfanuwa da komai dan wancan ya faɗi, baya jin wani lagwada ko ɗanɗano akan harshensa. Amma mayu ko takarar abun masu ki yake zai ci kulwar mutum, a ga mutum ya faɗi ko a ga jinjiri ya mutu ko wani abu makamancin haka. Har ma in suna wasan su na mayu za ga an kawo gwanda an ajiye mutum daga nan gurin, yana daga can, ga gwandar fa ba ku fere ta ba, tana cikin ɓawanta, kawai ya rinka cin gwandar yana daga can wajen masallaci ga ta ajiye, sai dai ku ga yana furzar da 'ya'yan gwanda. Can an jima ya ce ya gama da kun zo kun taɓa ta ka so ga ba komai a ciki, kawai sai wannan ɓawon da ya kewaye ta. Kaga na ai maye ne, ai lallai nan maye ne sosai da su, ma'ana matsafi ne sosai da su. Shi yasa kuma za ga mayu galibi ba sa sallah, saboda aljan ke sharɗanta masa biyan buƙatar sa, amma yake ka daina sallah. Da maye da malamin tsubbu da malamin duba galibi za ga aljan ya sharɗanta masa wani abu, kar kai sallah, ko a cikin salloli guda biyar ɗin nan ɗaya ka bar mu, ka rinka yin huɗu kawai. Shi kuma aljan akan duk komai zai kawo wannan mutumin, duk abin da yake jinjiri ya mutu zai sa mutu, auren wanda ya mutu shikenan sai ya je kawai ya gurɓata siffar matar a gaban mijin, kawai sai ya rinka jin ko tana wari. Shi aljan din ne ya zo na ɗauke da wari, da matar ta taho sai ya biyo ta, sai ka rinka jin tana wari, ka ɗauka cewa ita ce, bayan ta yi wanka ta yi wanki ta yi komai, ka tsare ta sai ka sake ta. Can wani mai shirka ne ya turo shi, wani arne ne a waje turo shi da sunan malamin duba ko malamin tsubbu, ya sharɗanta masa kawai ya bar sallah ɗaya a yini, shi kuma zai dukkan wannan hidimar. Da an zo an ce wani ya auri wance, sun yi takara shi da wani, shi kuma ce abin da nake so kawai ko yaya dai su rabu, ko ya mutu ko ya rai dai su rabu, me kake so? Kawo kaza kawo kaza, ce an gama je ka. Zai nemi taimako da aljanu su je su yi duk abin da za su yi, ko ya ji wari, ko idan an yi abinci ya ji ba daɗi, a gurɓata abincin, aljanna iya musanya abincin ya kawo na wata, bayan ta kawo ta ajiye maka. Duk wannan na faruwa wallahi sanadiyyar shirka. Amma abin mamaki irin waɗannan yanzu suna nan a cikin gari, yau kowa malami za a ce masa. Dan siyasa zai ce ya je wajen wani shahararren malami, a wannan siyasa tana ci, mata za su ce sun je wajen wani shahararren malami. Shi ta ake zama musulmi wani tukuna ba malami ba, da maganin musulmi ake so ya zama tukuna, da abin da yake ba musulunci ba ne ba wajen musulunci. To shi sa shi mayi sai kaga baya sallah, ko sarkin mayu baya sallah, shi da kanshi ya ce zaka je ana masa take in ka kalli gabas to tafiya ce, amma wai ba sallah ba. A masa take baka sallah baka salati baka cin tuwon mai sallah baka menene, a duk take na arnanci ko, amma duk suna nan kuma a garurukan musulmai. To wannan shine asalin al'ainu, don ku bambance tsakaninsa da mai da maita. Annabi ya ce la ruqyata, ba a yin tofi illa min ainin, sai in kambin baka ya kama mutum ne to sai a yi masa tofi daga cikin irin addu'o'in da suka tabbata a sunna wanda ba shirka ciki. Aw huma, ko in dafi ya kama mutum, ko nama ta ciji mutum, ko maciji ya harbi mutum, duk wannan ana iya masa tofi. Dukkan wani abu mai dafi ya harbi mutum ko ya cije shi, ya halatta a masa tofi, a karanta masa Fatiha ne, a karanta masa Ayatul Kursi ne, a karanta masa Amanar Rasul ne, da dukkan abin da yake sunan Allah ne, tauhidi ne tsantsa a ciki, babu shirka.
A jikin za a tofa. Waɗansu ma sun ce ba wai tofawa za a yi ba, asali abin da za ka yi, za ka kusantar da inda dafin yake, ka kusantar da bakinka lokacin da kake karanta Fatiha, iskan da ke fitowa daga bakinka yana bugan wajen. Shine abin da ake buƙata, ba sai ka ɓata shi da yawu ba. In ma a ruwa ne za ka tofa masa ya sha, haka shi ma ba yawu mutum zai ta kwambalawa ba, a zai ɗauki kofi da ruwa a ciki ya kara shi kusa da bakinsa yana karanta Qur'ani din, yana karanta addu'a din. Iskan da ke fita daga bakinka lokacin da kake furta haruffan Alqur'ani ko na wannan addu'a yana haɗuwa da ruwan. Wannan shi ake buƙata, ba yawun ba. Ina fatan kun fahimta. Kuma da ha? Ban ji ba. Eh? Me? Ba adadi, yadda ya zo a hadisi ya zo mutlak, ba tare da an kayyade adadi ba. Idan aka yi sau ɗaya yayi, idan aka ƙara a sau ɗaya aka yi sau bakwai, sau nawa duk yayi. Wanda duk ya zo ce dole sai an kai adadi kaza, sai a ce ina ka samu, ka ƙyale shi a buɗe yadda hadisi ya bar shi a buɗe. Kuma babu laifi a maimaita, a yi wa mutum yanzu, idan an jima a sake maimaita in abin bai bushe ba. Tunda masu yin addu'a din sun sha bamban, gwargwadon tauhidin mutum da iya addu'ar, gwargwadon yadda za a karɓa, gwargwadon yadda zan mutum na gari, gwargwadon yadda ake farin karɓan addu'arsa. Wani idan ya so ɗaya ya wadatar, wani sai ya so bakwai sannan a ci nasara, wani ma sai ya so 10. Da haka aka ce a wajen addu'a abin da ake buƙata akwai adda'i, akwai addu'a din, sannan akwai almad'u lahu, almad'u min ajlihi kenan. Shi adda'i ya zanto yana yin addu'a yana mai yaƙinin Allah zai ansa, kuma yana karanta lafazza daidai wa daida wajen furta su da baki. Addu'ar da za a yi ya zanto ta dace da koyarwar sunna, ba ta ci karo da tauhidi ba, ba ta ƙunshi bid'a ba, tsantsar addu'a ce. Ko Qur'ani aka karanta, idan aka ce ayi yasin mai ribas, wanda za a faro daga fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sai kuma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula, ai fitowa wai har sai an zo ayan ƙarshe. To wannan gaskiya kaucewa turban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba a wannan tsarin aka saukar da Qur'ani ba. Akwai kuma wanda suke wani abin daban, sai akwai mubiyin mubiyin a cikin suratul Yasin. Zaka fara tun daga farko haka zo wajen mubiyin na farko sai ka tsaya, sai ka sake komawa kuma idan ka zo kuma sai ka wuce, sai ka je wajen mubiyin na biyu sai ka tsaya, to kuma sai ka sake komawa farko, haka haka har a je a ƙarshe suratul Yasin. Wannan ma duk baya cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nau'i ne na sihiri. Za ka yi mamaki idan ce ma nau'i ne na sihiri, ga shi mutum ya yi da Alkur'ani mai girma, ya karanta shi ba tsarin da Annabi ya ce ba. Saboda haka ya kamata mutum ya kiyaye cikin duk abin da zai kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan in kana neman makareta a duniya ka same su, sun fi kowa ƙarya. Wanda suke kana rubuta yan ƙananan littattafan nan su burdin yasin, burdin izawaka. Wato akwai wani burdin yasin da aka buga shi ana sayarwa kasuwar Kurmi kwanaki a talabijin, na nuna littafin lokacin da muke karatun tauhidi a talabijin. Wato za ka ga yadda aka wa Allah da annabinsa ta'addanci. Ayoyin aka rinka bi yasin tun daga farko har ƙarshe, kowace aya ana faɗin maganinta. Wato inda zaka san wanda ya din, wato dama jahilai na tsaba suke, za a zo nurin sai a fara larabci, in abin ya kika da su sai a karasa da Hausa. Ya zo ya faɗi wani magani, ya ce wannan maganin kaza ne, to yana so ya ce a haɗa da kautin rini, sai ya ce yi kuta sab'a marratin, ana rubuta sau bakwai, wa yi gusallu bima'in, a wanke da ruwa, sai sai a haɗa da kautin rini, dan da bai faɗi ba a larabci, dole ya fito ya yar gida a haɗa da kautin rini. To balarabe bai san kautin rini ba, shi ma ba ya da shi abin nan, sai ya kaga duk abin nan ne. Sai a kawo aya tunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun, kaji abin da ke ciki ba, ana faɗa annabi an saukar masa da alqur'ani don yayi gargaɗi ga mutanen da iyayensu mai wa'azi bai zo musu ba, sun Laraba masa fa hum ghafilun, gafalallu ne, kai musu wa'azi da alqur'ani. Sai suka ce wannan tana maganin ƙarfin gaba. Yana nan cikin wannan burdin yasa. Ka ji dan Allah irin wannan abu ta'addanci da ake wa Qur'ani da hadisi, kuma a buga shi a rinka sayarwa musulmi a kasuwanci. Ka je bakin masallacin Juma'a ka ga wannan, ina tanaqudi a irin wannan, ka zo bakin masallaci ka zo ka ga wannan, ka zo da wannan tanaqudi ne a rayuwar mu kenan. Irin wannan littattafan hukuncin su konawa, hukuncin masu sayar da irin wannan littattafan inda ana sayar da shari'a musulunci sai alkali ya hore su, ko a musu duka, ko a kulle su, ko a sa su aikin wahala, su kwashe ku ta mai unguwarsu, saboda sun yi ta'addanci ga Allah da manzansa. Wallahi suna buƙatar horo, mai sayarwa ma fa kenan.
Dan ya zo kenan yana yada alfasha tsakanin mutane, yana yada barna tsakanin mutane. Dan haka ba komai mutum zai kasuwancin sa ba na littafi sai littafin da ya ƙunshi gaskiya. La ruqyata illa min ainin aw huma, ba a yin tofi sai domin kambin baka ko kuma domin dafi. Huma ba ta ba karkai shidda akan mim. Yanzu a nan gurin shine abin da wato Husain bin Abdurrahman ya amsa wa Sa'id bin Jubair amsa da shi, ya ce ga abin da yasa nai kaji na ce na yi tofi, ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama.